أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu na faɗin duniya, ina muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ban mu tare. Akarami karo na biyu zai ziyarci ƙasar Nijar a Yanami Yamai, amma wannan karan ba zama ba abin nan ba ne, biki ne, wani sha'ani ne za mu je. To maybe akwai wanda suke dan buƙatar wasu abubuwa, musamman wanda suke Yamai ko kusa da Yamai. So idan suna da buƙatar wasu abubuwa da za mu iya riko musu, to suna iya tuntuɓar mu daga yau ɗin nan da muke magana, ranar Asabar 7 ga watan Nuwamba. Za su iya tuntuɓar mu ranar Juma'a insha Allahu mai zuwa za mu shigo Yamai, amma ba za mu daɗe ba, za mu jiyo. To ga masu buƙatar wasu abubuwa, abin da ya shafi ƙamshi, idan ana saduwa aure mace za ta riƙa yi ƙamshi yana tashi, abin da ya shafi maganin gyaran nono, na gashi, abin da ya shafi infection. To duk wanda suke buƙatar wasu abubuwa dai za su iya mana magana domin mu ɗan riƙo musu, wanda za mu zo mu ɗan yi sha'ani mu koma. Muna ɗan yin wannan ne saboda buƙatu. Akwai wanda sai mun dawo su ce suna so. Allah Ubangiji ya datar da mu. Muna nan adireshin mu da muke bayarwa, Lazare, gida Alhaji Kyauta. Za mu sa muku lambar waya. Allah shi kawo mu lafiya, ya zo sa mu same ku lafiya, mu dawo lafiya. Wannan shine ɗan sanarwar da zan yi. Ma'assalam.